Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Tsohon shugaban ƙasar Angola Jose Eduardo dos Santos ya rasu. A halaka tsohon firaministan Japan da ya fi kowanne jimawa akan mulki Shinzo Abe lokacin da yake jawabi akan titi. A Najeriya, yayin da ake shirye-shiryen babbar sallah, ɗaruruwan fasinjoji na ci gaba da kwarara manyan tashoshin motoci domin yin balaguro zuwa garuruwansu duk kuwa da matsalar tsaro da ke kan hanya. Tsohon shugaban ƙasar Angola Eduardo dos Santos ya rasu. Dos Santos ya yi mulki ƙasar tsawon kusan shekaru 40, kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi jima akan mulki a duniya. 'Yan Angola da dama na sun jinjinawa tsohon sojan wanda ya yaƙi tura mulkin mallaka saboda rawar da ya taka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar bayan yaƙin basasar da aka kawo sa a shekarar 2002. Sai dai zarge-zargen cin hanci da rashawa da suka hada da iyalinsa ya dabebe mulkinsa. Ga rahoton Saliu Adamu Usman.
Jose Eduardo dos Santos ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka daɗe kan karagar mulki. Mutuwarsa ta kawo ƙarshen wani zamani ga ƙasar da ya mulka kusan shekara 40. Mr. Dos Santos ɗan wani birkilan dutse sannan wanda ya yi ƙaura daga tsibirin Sao Tome da Principe. An haife shi a gundumar Sambizanga ta Luanda a shekarar 1842 a lokacin da yake wata makarantar masu hali a lokacin mulkin mallaka ya shiga rundunar sojin Sari Kanoke ta ƙungiyar yaƙin neman 'yancin kai ta Angola ko MPLA. Ya tafi gudun hijira kuma ya ƙarashe a cikin tarayyar Soviet, inda ya sami digiri a fannin injiniyan man fetur da kuma kimiyyar sadarwa. Mr. Dos Santos ya karɓi mulki lokacin da shugaban Angola na farko Agostinho Neto ya mutu a shekarar 1979. 'Yan Angola da yawa na yaba masa game da jagorantar farfadowar tattalin arzikin ƙasar bayan yaƙin basasarta na tsawon shekara 27 wanda ya ƙarashe a shekarar 2002. Wata bunƙasar kasuwar mai ta mayar da ƙasar ɗaya daga cikin waɗanda tattalin arzikinsu ke saurin bunƙasa a duniya. A zaɓen shekarar 2012 ya samu nasarar wa'adin shekara 5. Shugaba dos Santos, wanda ya ƙara zama mai rauni saboda rashin lafiya, ya sauka daga kan karagar mulki ya miƙa iko a hannun tsohon ministansa na tsaro João Lourenço a watan Satumbar shekarar 2017.
Para participar nessas eleições,
A shekara ta 2016, babban kwamitin zartarwa na jam'iyya ya zaɓi João Lourenço ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe na gaba.
Como cabeça de lista e candidato a presidente da República.
To amma shugabancinsa bai kasance ba tare da cece kuce ba. An zargi Dos Santos da jagorantar ɗaya daga cikin gwamnatocin Afirka mafiya cin hanci. Mujallar Forbes ta saka babbar ɗiyarsa Isabel dos Santos a matsayin macen da tafi arziki a Afirka. Mahaifinta ya naɗa ta ta zama shugabar kamfanin mai na ƙasar. Tun daga lokacin ake zarginta da cin hanci mai yawa. Amurka ta saka ta a jerin waɗanda ta saka wa takunkumi, ta kuma hana mata shiga ƙasar. A koda yaushe dai tana musanta zargin cin hancin. A wasu lokuta ana bayyana Dos Santos a matsayin shugaban ƙasa mai kunya, masoyin waƙa da ƙwallon ƙafa, mahaifin 'ya'ya 10. Sau uku yana yin aure. Ya rasu ya bar matarsa, wata tsohuwar mai tallar tufafi kuma ma'aikaciyar jirgin sama Ana Paula dos Santos, wadda ya aura a shekarar 1991. Ya bar tarihi, to amma na yabo da na suka.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Tsohon Firaministan Japan Shinzo Abe ya rasu bayan an harbe shi a lokacin da yake gudanar da wani jawabi. Jami'an tsaro a wajen sun sami damar cafke dan bindigar da ake zargi mai shekaru 41, kuma yanzu haka yana tsare. Ba san me yasa ya aikata kisan ba. Matar Mr. Abe dai ta ziyarci asibitin da aka kai shi kafin ya rasu. Jami'an asibitin sun kwashe sa'o'i 5 suna ƙoƙarin yi masa maganin raunukan da ya samu da yi masa ƙarin jini, amma daga ƙarshe ya rasu.
Firaministan Japan Fumio Kishida ya bayyana a cikin yanayi na kaduwa a lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi.
Kamar yadda asibitin Nara ya sanar tun farko, tsohon Firaminista Shinzo Abe ya rasu yau da ƙarfe 5:30. Na yi ta addu'ar ya samu ya rayu, sai dai ya rasu duk da addu'o'in da na yi masa. Wannan abin baƙin ciki ne, ba ni da kalaman da zan iya amfani da su.
To a Najeriya kuma, yayin da ake shirye-shiryen sallar layya, ɗaruruwan fasinjoji na ci gaba da kwarara manyan tashoshin motoci domin yin balaguro zuwa garuruwansu. Hakan dai yana da nasaba da al'adar zuwa wajen iyali ko 'yan uwa da abokan arziki domin yin bukukuwan sallar tare a gida. Abokin aikinmu Bello Habib Galadanci ya ziyarci tashar mota ta Utako da ke Abuja, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Gani a tashar Utako da ke Abuja, inda ɗaruruwan mutane, ko in ce dubbai ma, yau suke harama tafiya gida domin bukukuwan sallah. To a shekarar da ta gabata ina kai ₦6,500 kuɗin mota daga nan zuwa misali Kano. Amma saboda batutuwa na tsaro da kuma ɗaruruwan mutane da suka ƙaru domin su tafi gida da kuma ƙaruwar farashin man fetur, hakan ya sa an ƙara wannan kuɗin mota ya kai 7,000. To amma kuma duk da haka fasinjoji ba su nuna damuwa ba ko cewa wannan kuɗin ya yi tashin goron zabo.
Hidindimun sallah, sallah ya kawo kai, ba so mu je mu ga 'yan uwa da abokan arziki, mu yi sallah, mu samu mu dawo ga komai normal. ₦7,000 ake biya kuɗin mota kowane mutum ɗaya. Kamar ya karu ne don dalilin abin da ya sa suka ce hakan nan, dan motocin in sun yi lodi, ko da sun ɗauka overload daga nan Abuja za su wuce Kano, dole ne don in sun je Kano ba lallai ba ne su samu fasinjan dawowa.
Shekarar da ta wuce mun ɗauka 6,000, 6,500. Amma wannan karon sun kai ta 7,000 saboda game da mai. Wancan shekaran ba a samu wahalar mai kamar na yanzu ba.
Duk da cewa akwai fargaba abin da ka iya faruwa a kan titi, ma'aikatan tashoshi da direbobin mota sun sha alwashin ci gaba da ayyukansu.
Maganan tsaro suna nan kamar ba su nan. Tunda in suna nan ma su mutane suna fitowa su kwashe mutane su yi gaba da su, kuma jami'an tsaro suna wucewa. To haka mu muna aje tsakaninmu da Allah ko mu yi tafiya.
A halin yanzu dai wasu na cewa galibin hanyoyin mota a Najeriya sun zama tamkar shiga da alolarka saboda yadda 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka wajen sace mutane domin kuɗin fansa da kuma kashe waɗanda tsautsayi ya faɗa musu. Abin da ya fito fili shine da yadda jama'a suka jajirce domin sada zumunci duk da haɗuran da ke tattare da waɗannan tafiye-tafiyen. Bello Habib Galadanci, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafar mata ta Afirka da ke gudana a ƙasar Morocco. Yanzu haka dai mai masaukin bakin Morocco na fafatawa da Senegal, kuma babu ci tsakaninsu, sai kuma wasan da ake tsakanin Burkina Faso da Uganda, Burkina Faso ba ta da ci, Uganda na da ɗaya. To a gobe ne kuma Kamaru za ta fafata da Tunisia, sannan Zambia za ta kara da Togo a rukunin B. Bahar Muhammad Fage ya yi mana nazari akan wannan wasanni na gobe, ga kuma rahoton ta sa daga birnin Rabat.
Shine rukunin da ya fi kowanne cakuɗewa. A wasan farko da aka buga tsakanin Zambia da Kamaru, an tashi canja ras, kowanne ya tafi da maki ɗaiɗai. Tunisia a wasan farko ta lallasa Togo da ci 4, amma da aka juya wasa na biyu sai Zambia ta samu nasara akan Tunisia, sai ya kasance Zambia tana da maki 4, tana jan ragamar wannan rukuni, ita kuma Tunisia tana da maki 3. Sai kuma aka buga canja tsakanin Togo da Kamaru, sai ya kasance Kamaru na da maki 2, Togo na da maki 1. To yanzu a wasan ƙarshe za a buga ne tsakanin Kamaru da Tunisia. In Tunisia ta bari Kamaru ta doke ta, to ta fita daga wannan gasa, domin kuwa Kamaru za ta haɗa maki 5, ita kuma Tunisia tana da makinta 3. Ita kuma Zambia idan ta bari aka doke ta kuma Tunisia ita ma ta ci, zai kasance cewa ita ma ta fita daga wannan gasa. Amma dai abin jira a gani sai wasan na gobe. Duk abin da sakamako ya yi shine za a iya sanin wane ne zai iya tsallakawa zagaye na gaba na wannan gasar, wato wasan kusa da dab da na ƙarshe kenan.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook.
Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.